Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon littafi da za mu fara karanta muku shi a yau, mai suna Billy Pink Darling, wanda Billy Gera ta rubuta. Ni Umar mai sanyi limamin tsakar gida zan karanto muku shi. I hate you, I hate you, I absolutely hate you, Bobby. Ba gidaje kawai wanda bai san abin da yake yi ba. Ke? Ni ke gaya haka? Eh, na faɗa kai ba ƙauye ne, kana ikirarin kawaye amma kana abubuwan ƙauyawa. Bari in gaya maka, kai ba ƙauye ne ko ba ƙauyen koma na ƙarshen ƙarshe, domin duk wayen mutum ba zai taɓa sa ido akan abin da wani yake yi ba wallahi. Da har zaka zo ka takura ni akan ra'ayina, hakan yasa na ji na tsane ka a rayuwata. Gaba ɗaya gayan ya ji duk ta halaka shi, domin da ka kira shi da ba ƙauyen mutum gara ka same shi ka masa dukan tsiya, har ma ka haɗa da zagin iyayensa da kaf danginsa, hakan ya fiye masa da ka ce masa ba ƙauyen mutum. Wani irin bari jikinsa yake, idanuwansa suka yi jajawur saboda tsananin ɓacin rai. Ya ce, ke ni kike kira da ba ƙauyen mutum? Ƙarya na yi, dube kafa. Ta faɗa hakan ne yayin da take kallon shi sama da ƙasa a wulaƙance. Wanda iya ganin ku gayan yayi bala'in wayewa kuma ya haɗa ta ko ina baya da makusa, domin da wayewa da kyau ke sa a shiga aljanna sai dai a ce yayi sa'a. Amma ita kallon shi take cike da tsana ƙarara a idanta yayin da take ƙara ganin shi ba ƙauye bidib. Ta ce, let me tell you one thing, wallahi Bobi, daga saman ka har ƙasa kallo ɗaya za a yi maka a gane cewa kai ba ƙauye ne na ƙarshen ma. Na faɗa. Wani irin wawan mari ya kife ta da shi, ta saki ihu sosai, duk gidan ya karɓa. Da sauri wata mata ta fito ta ce, me nake shirin gani haka Hakim? Ba dai ƙanwata ka kamara ba, yanzu har faɗan naku ya fara kai ka ga dukan ƙanwata ka? Gwaggo, wallahi idan ta sake kira min wannan kalmar da take faɗa min sai na mata dukan tsiya. Kai Hakim, ƙanwarka ce fa, ka daina biye mata, yarinya ce. Ki bashi gogo, ba dukan tsiya zai mun bai kashe ni idan zai iya, amma ni ba zan taɓa daina ce masa ba ƙauye ba. Na ce kai ba ƙauye ne na ƙarshe, na faɗa ka kashe ni. Raba bakin take da wuya ta ji saukan mari, ihu ta sake haɗe da kuka ta ce, wallahi ba zan daina ba sai dai ka kashe ni. Na ce kai ba ƙau. Wacce suka kira da gugguce ta rufe mata baki, wanda ya daidai da isowar wata mata. Cikin ɓacin rai matar ta ce, Hakim, ban hana ka ba wai? Me haka? Wai me yasa baka jin magana? Na sha faɗa maka fita harkar ƴata. Ran Hakim ne ya yi mugun ɓaci domin ya tsana a yi masa faɗa a gaban mutane. Ya ce, Umma, kin ji me take ce min kuwa? Eh, kuma stupid girl irin ta za ta kira min wannan kalmar? Ka fara kiran kanka stupid kafin ka kira wani. Wai ba za ki yi shiru ba ne Bili? Ke da ma ba kya tanka masa, me yasa yau kika tanka masa? Wallahi mama, ya ban haushi ne, kullun ya cika takura nauyi mai kala ɗaya mai kala ɗaya. Me ruwansa da ra'ayina? Ni na ji ina ra'ayin pink color, ba wanda ya sani. Shine wai dan na sa an canza min mota ta kuma pink color ya hana a shigo da ita gidan nan yasa aka kona min ita. What? Mota take da aka siya jiya? Eh mana, ta yi magana cikin muryar kuka. Mama ta kalla Hakim da mamaki ta ce, Hakim, lafiya ka kuwa? Kallon mama yayi dan kau da kansa gefe ya ce, mama, wai ba ku ga dabbancin da take yi ba ne? Komai na tafin kalo, har ma a ce duk garin nan ba wanda bai sani ba. Wannan wace irin jaraba ce da hauka? Kuma ko cikin kaloli bata ga kalar da ta yi mata ba sai pink, ba gidajiyar kala. To Hakim, ina ruwanka? Ra'ayinta ne. Umma, ki bashi tukun ya je kalli madubi ya ga kansa da kyau, sannan ya dawo ya ci gaba daga inda ya tsaya. Cike da tsana Hakim ya kalle ta ya buga tsaki tare da faɗin, yar iska kawai mai kala ɗaya. Yana gama faɗa ya fita, Bili ta ya matsa fuska zuwa kuka saboda kiranta da ya da yar iska. Faɗawa ta jikin maman tana kuka cike da shagwaba, ta dago idanuwanta da suke cike da hawaye, ta ce, mama, kin ji shi ko? Ya haƙuri, zo mu je ɗaki, shi da abbansa ne yau ba mai raba su. Hakim ko yana shiga ɗaki ya cire kayansa gaba ɗaya, bai bar komai a jikinsa ba. Ya musu kallon ɗaiɗai bai ga ko ɗigon pink a tare da kayan shi ba. Tsaki kawai ya buga ya wuce toilet ya watso ruwa ya fito. Ya zauna akan miro yana karewa kansa kallo domin ya ga shin ina ne pink yake a jikinsa domin ya hanzarta cire shi. Haka ya karewa kansa kallo bai ga pink ba, nan ma tsaki ya buga yana mai jin haushin kansa. Ya ce, me yasa zan ɓata lokaci na ne da magana wannan dabbar? Tashin da zai yi ne sai ya tsaya cak yana karewa fuskar shi kallo har ya zo kan lips ɗin shi. A hankali kai hannunsa ya murza lips ɗinsa da sai ya taɓa fahimtar pink ne. Wani irin tsanar kansa ya ji, cikin ɗaga murya ya ce, no! Nan ya yi watsi da duk tarkacen da ke kan miran na fashewa suka fashe, waɗanda ba sa fashewa suka dinga yawo a tsakiyar tiles. Nan ya shirya a gaggauce fiki motarsa, bai zarce ko ina ba sai Hakim Special Hospital. Da shigarsa mutane sai ba shi hanya suke gudun kai ya bangaje su. Office ɗin wani doctor ne fa, ko sallama bai ce, Amjad, ka san me ya kawo ni? Ya nuna masa lips ɗin sai ya ce, pink lips ɗin nan nake so a canza musu koma irin na kowa. Da mamaki Amjad ya ce, Hakim, wannan fa halitta kace ba yadda za a yi a canja ta. Kai dai ne baka san yadda za ka yi ba, ko kuma na ce a nan ƙasar ne ba za a iya hakan ba. Gobe ya zama dole na bar ƙasar nan zuwa New Delhi domin amin da shallaɓi a canza min wannan pink lips ɗin. Me yake damun ka ne Hakim? Amjad, idan ba a canza min pink lips ɗin nan ba bana jin zan sake son kaina. Amjad, zan iya kashe kaina idan har ne sati da wannan abin. Bai jira mai Amjad zai ce bai fita ya bar Amjad cikin tsananin mamaki. A ɓangaren Bili kuwa Abba yana dawowa ya shiga lallashinta kanta kwantar da hankalinta, in dai motoci ne yau ɗin nan za ta yi sabuwar mota dal, domin yanzu haka motocin da Hakim ya sa a yi oda sun iso ciki da zaɓi ɗaya san ranta. Ya faɗi haka ne yayin da ya bata kiss ɗin motocin. Nan Bili ta kankame baban ta ce, thank you dad. Hakim ko yana fitowa daga asibiti ya zo gida, ko da ya shiga harabar gidan sai kallon sabbin motocin sa yake guda biyu, baka da fara, sai dai kamar ya fi son bakar domin ya fi kallon ta. Yana shiga falon yayi daidai da Bili ta tashi za ta je ta zaɓi ɗaya daga cikin motocin da aka ce ta zaɓa. Abba ya ce, yayi kyau Hakim, na ji duk isgilancin da kai. Don haka ka sani isgilancin da kai zai koma kanka, domin mamana za ta zaɓi ɗaya daga cikin motocin da suka iso yanzu. Please Abba, wallahi ina son motata.
Ka san cewa ɗayar ta Amjad ce, kuma Abba ka san irin yadda aka wahala kafin a samu ɗayar. Hakim, wannan karan ba zan lamunta maka abin da kake wa mamana ba. Ni gaskiya Abba sai dai na biya ta kuɗin motar ta, amma ba za ta ɗauki tawa ba. Bili na jin haka ta saci jiki ta fita, sai da ta karewa motocin kallo sannan ta nufi ɗakin mai gadi ta ɗauko galan. Ta nufi bakan mota wacce iya haɗuwa ta haɗu har ma ta kai ƙarshen haɗuwa. Bili na zuwa ta shiga motar ta mai da ita daidai tsakiyar gida. Ta fito da galan wanda nake tsammanin fetur ne a ciki, ta bi ko ina na motar ta zuba. Sai ga Hakim ya fito ya same ta tana aikin ta. Ta kalle shi fuska a matsa ta ce, "Dama ko a gaban ka nake son aiwatar da abin da nake shirin yi yanzu. Idan kai ka kasa yi a gabana ko kuma na ce ka sa wasu suka yi saboda tsoro na, ni da kaina zan yi kuma a gaban ka." Hakim bai ce mata komai ba sai kallon ta yake kamar wacce ta zautu. Dan gani yake ko giyar wake ta sha ba za ta kona masa mota ba. Hasali ma ya ɗauka ruwan banza ne ta saka wa motar. Ta ci gaba da cewa, "Bobi, na yaba sosai da yadda abu ya min, wato hukuncin da ya yanke. Amma sanin kanka ne duk wani abu da ya fito daga hannunka ko ya fito da sunanka na tsane shi, bari har na iya zama da shi a matsayin nawa. Shi yasa zan yanke hukuncin da nake ganin shine daidai a gurina." Tana gama faɗa haka ta kyasta ashana ta cinnawa motar wuta, sannan ta jefa masa mukullin, ta ce, "Je ka ceci motarka." Ta wuce ta bashi tsaye sororo yana kallon motar sana ci da wuta, wanda ji yake tamkar zuciyarsa ce take ci da wuta. Bili na shiga falo ta faɗa jikin Abba cikin kuka. Abba ya ce, "Mama na lafiya kuma me yake faruwa? Ko ya karɓe mukullan ne?" Dagowa ta yi cikin kuka, hawaye shaɓe-shaɓe a kumatunta har suna ɗiga akan rigarta. Ta ce, "Ba mukullin ya karɓe ba Abba, motar da na zaɓa ce je saka mata wuta, ina ciki domin ganin lafiyar motar ba an karɓa kawai na ga motar ta fara ci da wuta, wanda da yanzu da ni ciki ba dan na yi saurin fitowa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," cewar Abba da Umma. Abba ko cikin tsananin ɓacin rai ya tashi ya nufi hanyar fita. Sai ga Hakim ya shigo rai a ɓace yana nuna Bili, yana ƙoƙarin ya ce wani abu, Abba ya kife shi da mari biyu masu kyau wanda duk tsananin girman falon sai da ya karɓa. Abin da ba a taɓa yi Hakim ba a rayuwa ba, wato mari. Hakan yasa ya shiga mamaki, muryarsa na rawa ya ce, "Abba, me kuma na yi? Ba kai ne ka ƙona motar da na zaɓa ba har ma kana ƙoƙarin haɗawa da ni?" Cewar Bili wacce take jikin Umma tana kuka kamar da gaske. Hakim kam kasa cewa komai saboda imani ne ya masa yawa. Zafi uku uku a lokaci ɗaya wanda nan take idanuwansa suka yi jajir suka ciko da kwalla saboda wasu maganganu da ya ji Umma na faɗi. Hakim, sai yau na tabbatar da cewa na haifi ɗa ban haifi halinsa ba, wanda haffar gaba nake idan ba canja min shi aka yi asibiti ba. Abba ya ce, "Tabbas Hakim, na kusa kawo ƙarshen ƙiyayyar da ke tsakaninka da mamana." Abba, ka ɓace min da gani, shashashin yaro kawai. Bai fita ba sai da yawa Bili wani irin mugun kallo yayin da ita ma ta watsa masa shu'umin kallo. Nan suka fita domin ganin motar, hayaki ne baƙiƙirin har bakin ƙofar falon duk da irin nisan da ke tsakaninsu da motar, saboda gidan mai faɗi ne sosai. Nan take Abba ya kira motar kashe gobara suka zo suka kashe tare da fitar da motar. Ana aka sa masu aiki suka gyare harabar gidan tsaf kamar ba abin da ya faru. Sannan Abba ya samu nutsuwar lallashin Bili har ta daina kuka, ta tashi ta je ɗaki tana mai farin ciki fal a ranta. Hakim kan bakin ciki ne ya masa yawa domin tun lokacin da ya je ɓangaren sa ko fitowa bai sake yi ba har safe. Da safe Bili ce ke sakowa a hankali akan staircase yayin da take sanye da kaya pink, riga da wando daidai jikinta. Rigar dogon hannu ne da ita, kasan gefen wandon kuma akwai yar pink flower da ke ɗauke da duwatsu biyu da ke reto a hankali. Flat shoes ne a sanya a kafarta, kasancewar Bili yarinya ce mai tsayi shi yasa high heels ba su dame ta ba sosai. Fuskar tana ɗauke da simple makeup, tana sanye da glass, kanta kuwa dan ƙaramin gyale ne ta yi rolling din shi, yayin da jelar gashin ta ke reto a baya. Gaba ɗaya jikinta ba abin da zaka nema ka gan shi a wata kala face pink, domin koko phone din da ke hannunta pink ce. Key holder motar ta ma haka, domin riƙe take da makullin motar da alama fita za ta yi. Murmushi ne ya bayyana a fuskar ta ganin mutanen da ke zaune a falon. Abba ne zaune shi da wani, cike da murna ta karasa gurin wannan mutumin. Ta rungumo shi a hankali tare da dora masa ɗan ƙaramin kiss a kumatu. Ta ce, "Abba na, yanzu ka zo?" Cike da murmushin da cijan taka ya ce, "Yanzu na zo mamana. Ya aka yi, ina zuwa haka?" A shagwaba ta kalle shi, "Abba, gurin ka zan je mana sai gashi ka zo." "To ya haƙuri mamana. Na zo ne domin magana zami da ki da yayanki Hakim. Zauna ki jira fitowar shi." Nan ta zame jiki ta zauna a ƙasa ta jingina a jikinsa. Ta ɗora kanta a kafafunsa tana tambayar sa ya hanya da mutanen da ya baro. Amsa yake bata yayin da yake shafar kanta. Ba jimawa Hakim ya shigo, sai da ya gaishe sa sannan ya nemi guri ya zauna ba tare da ya kalli gefen da Bili take ba. Haka ita ma kamar bata san da shigowar shi ba. Abba ya gyara muryarsa zai fara magana wayar shi ta shiga ruri. Ya ɗauki wayar, bayan ya gama ne ya ce musu, "Ina zuwa." Nan ya tashi ya fita. Bari na ɗan baku takaitaccen tarihin yadda familin yake. Alhaji Kasim da Alhaji Mansur ‘yan uwan juna ne na jini domin kuwa ciki ɗaya suka fito. Asalinsu ‘yan Shuwa Arab ne. Alhaji Kasim shine babba sannan Alhaji Mansur, kowannen na da wadata domin ba wanda zai nuna ma wani dukiya a cikinsu. Alhaji Kasim yana da mata ɗaya wato Hajiya Aisha, suna da ɗansa ɗaya wato Hakim. Alhaji Mansur shi ma matarsa ɗaya Hajiya Maryam wacce garin haihuwa ne ta rasu. Bayan an haifo Santalaliya ya jagorar da ita mai kyan gaske wacce ta ci sunan kakarta wato Bilkisu, shi yasa suke kiranta da mamana. Ganin mahaifiyar Bilkisu ta rasu ne yasa Alhaji Kasim ya ɗauki Bilkisu ya maida ita gidan shi inda Hajiya Aisha ta ɗauke ta tamkar yarta. Madara Bili ke sha saboda kasancewar Hajiya Aisha ba ta da ruwan nono saboda ta daɗe da yayi Hakim domin a lokacin kusan shekararsa 7, kuma ba su yi tunanin ta sha wani magani ba ko za ta samu ruwan nono saboda Bilkisu tana shan madarar ba wasa. Duk da Alhaji Mansur ya sake aure bai sa ya ɗauke yarsa Bilkisu ba, ga Hakim baya ƙaunar ganin umman nasa riƙe da Bilkisu, kasancewarsa yaro ne mai kishin ganin mahaifiyarsa ta riƙe wani yaro ba shi ba. Shine fatan daga lokacin tsanar Bilkisu yake, ba Bilkisu ba, komai in dai nata ne to ya tsane shi. Idan ko ya ga Bilkisu da irin kayan shi ya rabu da shi har abada ba zai ƙara waiwayarsa ba, wanda hakan tsanar ta ci gaba da ƙaruwa har zuwa girman su. Haka yasa Bilkisu ganin tsanar da yake nuna mata ta ji duk duniya ba wanda ta tsana kamar shi da duk wani abu nashi. Akan tsanar da suke wa juna har 'yan aiki suka raba, wato kowa da wanda yake masa aiki.
Gogo ita ce mai aikin Hakim, Billy kuma wata yarinya ce mai suna Baraka. Iyayensu ba su taɓa tsammanin haka iyaye za ta ci gaba ba, sun ɗauka cewa iya yarinta za ta tsaya. Sai gashi har girman su, shi yasa yanzu abin yake matuƙar damun su sosai, har dai da suka kasance su kaɗai ne 'ya'ya a gurin su. Kuma Hakim ya ƙara tsana Bilkisu ne saboda kala ɗaya, wato pink color da take matuƙar so tun tana yarinya. Iyayenta kuwa suka biye mata duk abin da za su saya mata pink color suke siya mata. Tufafinta pink, takalmanta pink, underwears ɗinta pink, haka ma ɗakinta har zuwa toilet duk pink aka yi mata ƙawa. To fa akan haka ne Hakim ya tsani pink color kasancewa ta zaɓin Bilkisu. Shi yasa ko cikin gari ya shiga baya son ganin wulgawar pink color ta ko ina. Hakim ya yi karatun soja ne a ƙasar Turawa, inda 'yan mata ke son shi sosai saboda kyansa. Bai taɓa kula kowa ba sai mace ɗaya da ake kira Jennifer. Rayuwa da Jennifer ne yasa Hakim bai ɗauki taɓa jikin mace komai ba. Hug da kiss kuma ya ɗauke su tamkar gaisuwa, wanda har akwai lokacin da ya dawo daga karatu Jennifer ta kasa haƙuri ta biyo shi har Najeriya. A gaban su Abba Hakim ya je rungume ta yi mata kiss. Akwai kuma wani lokaci da Jennifer ta je ɓangaren Hakim ta same shi ya fito daga wanka. Ga Hakim mutum ne wanda tun a toilet kwana yake goge ruwan jikinsa. Hakan yasa baya fitowa da towel, sai dai ya fito hakan nan ba komai a jikinsa. Nan Jennifer ta ƙare wa halittarsa kallo wacce ta rikitar da kwakwalwarta. Sai gaba ɗaya sha'awarta ta taso mata. Da yake dama ta jima tana sha'awar Hakim amma bata taɓa samun damar sa ba. Kallonsa take yi, Hakim bai san tana yi ba saboda bai ko lura da mutum a ɗakin ba. Sai jiya ya ta rungumo shi tana masa wasu irin rikitattun abubuwa da ya kasa fuskar kansa da sauri. Sai ga Billy ta shigo ɗakin tana kwala ma Jennifer kira. Nan Hakim ya ture Jennifer da ƙarfi ya nemi abu ya rufe jikinsa. Billy kam tuni raba ɗakin yayin da tsana Hakim ta ƙara ruruwa a cikin ranta. Hakim kam dukan tsiyaye wa Jennifer ya kuma kore ta daga gidan. Wannan kenan a ɓangaren Hakim. A ɓangaren Billy kuwa, Billy Pinky Darling shine sunan da kawai suke kiranta a makaranta, kuma wasu kan kira ta Billy Pinky ko Pinky Darling ko Pinky. Wasu kuma Billy suke kiranta kamar yadda ake kiranta a gida. Billy ta kasance yarinya ce wadda kwata-kwata ba ta da girman kai, shi yasa maza da mata 'yan makarantar su duk suke shiri da ita, har ma suna kai mata ziyara a gida akai-akai, sai dai maza sun fi zuwa sosai, wanda ko ba kowa a gidan takan kai su main falo ta kawo musu abin motsa baki, su zauna su yi hira suna nishaɗi. Hakan yasa Hakim ke kiranta da 'yar iska, gani yake shigar da take da maza main falo ba kowa a gida ba kuma suke ba face lalata, gani yake kaf samarin garin sun santa a matsayin 'ya mace. Wannan kenan. Ci gaba da labari. Sosai Abba ya jima kafin ya dawo, da alama baƙo yayi. Zaman sa ke da wuya ya fara da cewa, "Hakim, mamana, ina so ku bani hankalinku domin ku ji abin da zan faɗa muku da kyau. A gaskiya ƙiyayya da kuke nuna wa junanku ba ta mana daɗi ko kaɗan. Har ma mutanen waje na tunanin ko dai ku ba ƴan uwan juna ba ne. Jin hakan yana ƙona min rai sosai, wanda a kullum addu'a ta ita ce Allah ya nuna min ranar da kuka daina wannan ƙiyayya. Na jima sosai ina wannan addu'a kuma ina ji a jikina Allah zai amshi roƙona. Hakan ya sa muka kira ku domin sanar da ku hukuncin da muka yanke, wanda ba mu yanke shi ba ne don mun kasa haƙurin jiran hukuncin Ubangiji, mun yi haka ne don kawo ƙarshen ƙiyayyar da ke tsakaninku. Hukuncin da muka yanke shine satin nan idan Allah ya yarda za mu haɗa ku aure. Ma'ana kai Hakim zaka kasance mijin mamana, ki kuma mamana zaki kasance matar Hakim." Zumbur Bili da Hakim suka miƙe cikin tsananin ruɗu, ka rantse da Allah mutuwar iyayensa aka sanar da su. Hakim ya tashi tare da dafe kunnuwan sai na faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ban zo duniya ba da ban ji wannan mummunan labari daga bakinka ba, Abba." Bili ta tashi tare da cire gilas ɗin idanta tana mai faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati wa alif li khairan minha. Na shiga uku Abba, wannan wani irin hukunci ne haka?" Sun fara magana ne a tare suka sauke ta a tare. Abban Bili ya kalle ta da mamaki ya ce, "Mamana, addu'a me nake ji a bakinki sai ka ce wacce ta haɗu da wata masifa?" "Wallahi Abba, abin da na ji ya ma wuce masifa a gurina, wanda har ma na tsinci kaina da san a ce na yi zamani a cikin zamanin da suka shuɗe. Da kwata-kwata ban ma san waye Hakim ba, dan girman Allah Abba ku daina wannan zancen, wallahi na tsana Hakim. Na tsani ko ganin sa Abba." Tana magana ne wacce kallo ɗaya zaka yi mata kasancewa ta rikita sosai da jin zancen. Domin hawaye sai kwarara suke a idanta yayin da ta durƙusa akan gwiwoyinta tana roƙon mahaifinta, wanda ya dakatar da ita cikin tsawa ya ce, "Mamana, ba na da ki faɗin wannan kalma ga ɗan uwanki ba?" Sautin kukanta ne ya fito sosai, ta tafi da gudu ta haura sama zuwa ɗakinta. Hakim kuwa mari mahaifinsa ya kai masa ya ce, "Hakim, yanzu ni kake gawa cewa na zo maka da mummunan labari?" Hakim kam tamkar wanda bai ji marin ba, ko kuma in ce har faɗan da Abba yake masa bai ji ba, domin sai ƙara dafe kunnuwansa yake yana faman maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwace wani abu mai ciwon gaske ne ke yawo a cikin kunnuwansa, alhali magana Abba ce da hukuncin da suka yanke ke ta masa yawo a kunne. Nan ya fita kamar wani zautacce ya nufi ɓangaren sa. Yana shiga ɗakin sa yake cibis da kayansa da ya shirya domin zuwa New Delhi. Kafa ya sa ya ture kayan domin kwata-kwata kansa ya kubce. Ba ta zancen zuwa New Delhi yake ba, sai ƙoƙari yake wannan kalmar ta daina yawo a kunnensa, ko zai samu ya farka daga mummunan mafarkin da yake, saboda shi ya ajiye abin a mafarki. Billy ko tana shiga ɗaki ta faɗa da ciki akan gado tana mai rusa kuka. Cike da ɓacin rai abin Billy ya bar gidan, haka ma abban Hakim ya tafi ɗaki yana mai baƙin cikin wannan ƙiyayya ta ƴaƴansa kullum sai ƙaruwa take. Haka gidan yayi ni babu daɗi, Hakim da Billy tunda suka shige ba wanda ya fito a cikinsa har dare. Umma bayar da bata yi da Billy ba akan ta buɗe ɗaki amma ta ƙi, sai sautin kukan da take ji. Wasu wasu har safe Billy da Hakim ba wanda ya leƙo. Wuraren ƙarfe 10 na safe Hakim ne ya kammala shirinsa tsaf zuwa New Delhi, ya ɗauki duk wani abu mai muhimmanci a gurinsa. Aikin sa yake kamar wanda bai kwana a cikin damuwa ba. Ya ɗauki makullin motarsa kenan wayarsa ta shiga ruri. Sunan Dad ne ya bayyana a screen, ya ɗaga waya haɗe da yi mishi ina kwana, sannan ya ce ga nan zuwa. Main falo ya nufa ya shiga da sallama ya gaida Abba da Umma da ke zaune. Umma ce ta amsa, Abba kuwa tamkar bai ji shi ba. Kokarin zama yake, Abba ya ce, "Kar ka zauna, je ka kira mamana kuma ka jira sai kun zo tare." Rai ɓaci Hakim ya haura sama yana tunanin ina ne ma sabon ɗakin ta da ta koma, wanda ya watan ta biyu kenan da koma, amma Hakim bai san ɗakin ta ba. Jikin ƙofar ne ya bashi damar fahimtar ɗakin nata, kasancewarsa pink color, wanda aka yi makwalliya da fararen duwatsu kamar diamond. Knocking ya shiga yi har ya gaji ba alamar za a buɗe.
Bili na ji amma ta share, ba wai dan ta san wanda ke knocking ba, sai dan sanin ɗakin a buɗe yake kuma ba ta jin za ta iya tashi. Tsaki ya buga haɗe da murɗa ƙofar, sai ko ƙofar ta buɗe. A hankali wani irin ƙamshi mai daɗi haɗe da sanyin AC suka ratsa shi. Hakim ya ɓata fuska ya yi shiru kamar bai tunanin wani abu. Can ya daure ya watsa idon shi cikin ɗakin, ya hango ta kwance kan gado kamar wata ƴar tsana tayar da ciki. Tana sanye cikin ƴar ficika rigar baccin tafi wacce ta ɗan kama ta kaɗan. Rigar mai ɗan siririn hannu ce iya cinya wanda haka ya bayyana santala santalan cinyoyinta masu sheƙi. Gashin kanta duk ya baje akan filo har zuwa gadon bayanta. Komai baya motsi a jikinta, ma'ana kamar bacci take. Hannunta da take shafa katuwar tedinta ne zai baka damar cewa a farke take, amma kwata-kwata bata nuna alamar cewa ta ji an buɗe ɗakin ba, duk wanda ta ji. Cike da kiyama Hakim ya kawo da idon shi, ya ce, "Ki zo, Abba na kira." Bai jira me za ta ce bai tafi abinsa. Bata bata lokaci ba saboda jin wanda ke kiranta, haka nan ta fito ba tare da ta damu da rigar da ke jikinta ba. Ta zo ta samu Hakim yana jiranta, bata bi ta kansa ba ta fice. Umma ce ta fara hango ta, fuskar ta fayau da gani ta ci kuka kuma har ta rame lokaci ɗaya kamar wacce ta yi sati ba lafiya. Bare dama ko banza Bili siririya ce. Tana karasuwa ta samu guri a ƙasa ta zauna, shi ma haka Hakim. Abba ya kalli Bili ya ce, "Mama na, je ki rufo jikinki ki dawo." Haka nan ta tashi ta rufo jikinta da zanin gado pink wanda tafiya take yana jan ƙasa har ta karaso ta zauna. Abba ya kalli Hakim ya ce, "Kuɗi nake buƙata daga gurinka, ka kawo iya ƙarfinka." Hakim ya shiga laluba aljihunsa, akwai kuɗi sosai amma ya ji sun yi kaɗan da ya ba Abba su. Nan ya kalli Abba ya ce, "Kai haƙuri Abba, ina zuwa." Tashi ya tafi ɓangaren sa ya ɗauko bandar ɗin dala dala sabbi dal har suna shiki. Ya kawo ya ce, "Ga su Abba." Abba ya ce, "Mama na zaka ba musu." Hakim ya mika mata kuɗin yayin da shi da ita suka shiga mamakin me yake shirin yi. Bili ta karɓi kuɗin kenan Abba ya ce, "Sadakin ki ne." Gabanta ne ya mugun faɗuwa har sai da kuɗin suka sabule daga hannunta. Saboda duk tunanin ta kiran da Abba ya masa zai ce an fasa zancen haɗa auren su, sai gashi ta ji zancen sadaki. Nan ta ji gaba ɗaya kamar bata tare da jikinta domin ko ƙaramin yatsanta kasa motsawa ta yi. Hakim kuwa takaici ne ya kawo masa iya wuya, yana kallon Bili kamar wanda ke jin ya shaƙe wuyan da ta mutu kowa ya huta. Ya kalli Abba ya kuma sake kallon Bili a wulakance, sannan ya nuna ta da yatsa ya ce, "Abba, dama akan wannan aban ne ina da kuɗi aljihuna amma na je na ɗauko ƴan dala dala sabbi daldal na kuma bata da hannuna a matsayin na bata sadakinta. Please Abba, dan Allah ku ajiye zancen auren nan, wallahi idan aka yi shi akwai babban matsala. Hakim, idan muka haɗa auren nan kar ka daɗe ba kashe mamana ba. Ina ce iya babban matsala kenan." Yana gama faɗa haka ya kalli Bili ya ce, "Mamana, ɗauki kuɗin ki tashi ki tafi, Allah ya yi miki albarka. Domin a yau na ji daɗi da baki ce komai ba, kuma zan neme ku an jima idan muka gama yanke shawara da abbanki." Da kyar Bili ta kai hannu ta ɗauki kuɗin, tana ji tamkar garwashi ne ta damƙa a hannunta. Tafiya take kan staircase ɗin yayin da ƙwalla ta cika tab idanta har ma bata ganin hanya sosai. Sai roƙon Allah take a cikin ranta Allah ya sa ta mutu kafin a kai ta ɗaki, ko za ta huta da mummunan abin da ke shirin faruwa da ita. Tana isa ɗaki ta sake zanin gadon haɗe da kuɗin da ke hannunta, ta zauna kan gado tare da dafe kanta da ta ji ya mugun sara mata, ga kuma wani zafi da ta je na fita daga jikinta. Amin Balo kuwa Bili na wucewa, shi ma Abba ya tashi ya ce da Umma, "Ni zan fita." Ta ce, "A dawo lafiya." Nan ita ma ta tashi suka bi Hakim da ya ji an sake lalata mishi tafiyarsa zuwa New Delhi kan neman sa da Abba ya ce zai yi anjima. Bili da ke ɗaki ta ji zafin sai karuwa yake, nan ta tashi ta zuge zip ɗin rigar ta haɗe da zari hannayen rigar. Sai kawai ta ji an buɗe ƙofa, ta yi saurin dafe rigar da ke ƙoƙarin zamewa daga jikinta tare da kallon wanda ya shigo. Wata kyakkyawar yarinya ce 'yar shekara 18, tsara ce da Bili da alama kamar ta ce. Cikin muryar kuka Bili ta ce, "Ta ya zan ji ki Fina bayan ina cikin babban matsalar da ban taɓa haɗuwa da ita ba a rayuwata, ban kuma taɓa tunanin zan haɗu da ita ba." Cike da damuwa Fina ta ce, "Zauna Pinky, wace irin matsala ce haka?" Hawaye masu zafi suka zubo a kumatun Bili. Ta ce, "Fina, aure za a ɗan da wanda duk duniya nan ba wanda na tsana kamar shi, wanda na tsana ganinsa ko a mafarki." So sai damuwa Fina ta ƙaru ta ce, "Waye shi?" Kuka Bili ta sake fashewa da shi ta ce, "Fina, wa kika sani ban da Bobi? Wa kika san na tsana bayan shi?" Fina ta limshe ido haɗe da sauke ajiyar zuciya. A ranta ta ce, "Ina ma ni ce za a haɗa da Bobi yanda nake matuƙar son sa. Oh Allah, me yasa ka ba Bili wannan dama wacce kwata-kwata ba ta buƙata hakan?" A hankali ta buɗe idonta ta dafa Bili ta ce, "Wallahi Pinky kin yi babbar sa'a zaki zama matan Bobi." Ba shiri Bili ta bige hannunta ta ja da baya kamar wacce ta ga abin tsoro. Tana nuna Fina da yatsa yayin da mamaki ƙararrai bayyana a fuskarta. Ta ce, "Fina, ashe dama ba ke suna ban sani ba sai yau? Idan haka ne Pinky, me yake son cewa da su Abba da suke ƙoƙarin haɗa auren ku?" Fina, su Abba sun yaka ne saboda ƙiyayya da muke wa juna ni da Bobi tana matuƙar damun su. Shi yasa suke son su haɗa auren mu domin gani suke kamar hakan zai sa mu daina nuna wa junan mu ƙiyayya. Amma fa ke cewa kika na yi babbar sa'a da zan zama matar Bobi. Kina magana kamar wacce bata san abin da take yi ba? Na san abin da nake yi Pinky. Bobi bai da matsala ko kaɗan. Matsalarsa ɗaya ita ce ƙiyayya da yake nuna miki. Kin haukace ne? Fina, ko ba ƙiyayya me zan yi da wannan gardan mai ƙira samudawa? Ke ce ke ganin haka Pinky, amma Hakim kyakkyawa ne nagartaccen namiji wanda duk mace mai aji ta kalle shi sau ɗaya za ta so ya kasance mijinta. Bobi sam baya kama da samudawa. Shi dai kawai cikakken namiji ne wanda ya haɗa ta ko ina bashi da makusa. Fina, wallahi idan har magana Bobi zaki min ki fita min daga ɗaki. Fina ta yi shiru tana kallon Bini da ta fita hayyacinta a lokaci ɗaya. Sai ta samu kanta da ƙara jin ina ma a ce ita ce za ta auri Hakim. Hakim ko yana tashi na ɓangaren sa ya haɗu da Amjad yana ƙoƙarin kiransa a waya. Bai ce ma Amjad komai bai shige ɗaki. Amjad ya bi shi. Yayi tsaye yana kallon Hakim da ya baki kiran da rai. Ya ce, "Haba Bobi, sai ka ce ni ne na dora maka pink lips?" Ba ma wannan ba, baka san matsalar da ke faruwa ba. Wai a ce ni su Abba za su haɗa aure da wannan dabbar? Kalar ƴan yunwa wacce ko iska ƙwarai ta busa za ta iya karyewa, ga ta da fuska kamar ta aljanu. Na gode wa Allah wallahi na ji daɗi Allah ya karɓi roƙona. Domin na jima ina roƙon Allah ya sa su Abba su yi muku haka in ga ƙarshen ƙiyayya. Kukan kura Hakim yayi ya kuma kula Amjad, ya nuna shi da yatsa yayin da idanunsa suka yi jajawur jijiyoyin kansa suka tashi.
Ya ce, wato kai ka roƙi Allah ko? To bari ka ji, wallahi addu'a ka bata karɓu ba. Idan ma har tunani kake to ka daina, domin idan har da ni za a ɗaura auren nan za a gani. Nan ya iza Amjad waje, kulle ƙofar ɗakin da ƙarfi ya kuma saki. Amjad ya tashi da murmushi ya kakkaɓe jikinsa, ya tafi yana mamakin wannan ƙiyayyar ta Hakim. Wai ko ƴan uwan juna ne? Alhamdulillah. Jinjina gare ku ƴan tsakar gida. Ku yi min afuwa, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a jibi inda zan kamo kashi na biyu. Kada ku manta, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da mana sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook da ƴan uwa da abokan arziki. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.